Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan hantsin na yau Lahadi 23 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
Masu sauraro, barkamu da wannan safiya ta Lahadi, ga kanun labaran duniya. Ƙasashe sun samu damar kwashe al'ummar su da suka makale a Sudan a yayin da aka shiga mako na biyu ana gwabza fada. Jami'an tsaro a Kenya sun tono gawarwakin wasu mutane 21 da ake zargin sun kashe kansu bisa umarnin wani jagoran ƙungiyar asirin da suke ciki. A wani mataki na ramuwar gayya, Rasha ta sanar da korar wasu jami'an diflomasiyyar Jamus sama da 20 daga ƙasar ta. A Najeriya, an sako huɗu daga cikin 'yan matan sakandaren birnin Yawuri da aka sace shekaru 2 da suka wuce. To, ga labaran kamar yadda suke. Faɗan da ake gwabzawa a Sudan ya shiga mako na biyu a yayin da ƙasashe suka samu damar fara kwashe mutanensu daga ƙasar, inda rikicin ya barke tsakanin sojin ƙasar da rundunar kai ɗaukin gaggawa ta musamman a makon da ya gabata. Sama da mutane 150 daga ƙasashe daban-daban ne aka kwashe zuwa ƙasar Saudiya a jiya Asabar a karan farko da aka fara kwashe fararen hula biyo bayan tsagaita wuta na ɗan gajeren lokaci. Ƙasashen waje sun ce suna shirin kwashe ƙarin dubban mutanensu zuwa tudun mun tsira, duk da cewa babban filin jirgin saman Sudan yana a rufe. Gwamnatin Rasha ta sallami wasu jakadun Jamus su 20 a wani abu mai kama da ramuwar gayya bayan da Jamus ɗin ta sallami jakadan Rasha a ƙasar, tana mai zargin Berlin da lalata alakar ƙasashen biyu kai tsaye. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta bakin mai magana da yawunta Maria Zakharova ta tabbatar da korar jami'an diflomasiyyar su 20. Tuni dai gwamnatin Jamus ce tana sanar da korar jami'an diflomasiyyar da Rasha ta yi, kuma nan ba da jimawa ba za ta mayar da martani. Shugaban Brazil Luiz Inacio Lula da Silva ya yi kira da a zauna a teburin sasantawa don wurin rikicin da ake tsakanin Rasha da Ukraine. Shugaban ya yi wannan kiran ne a yayin ziyarar da ya kai birnin Lisbon na Portugal a jiya Asabar, inda ya nuna ƙasarsa ba za ta shiga wannan yaki ba, sai dai ta taimaka wajen samo mafita. Mahukunta a ƙasar Kenya sun sanar da tono gawarwakin mutane, watan gawarwaki 21 a ci gaba da aikin bincike da ake yi kan wata ƙungiyar asiri da ake kyautata zaton mabiyanta ne suka kashe kansu da yunwa. Rundunar 'yan sandan ƙasar sun tabbatar da cewa an gano kabarin da aka binne gawarwakin ne a cikin dajin Shakahola da ke gabashin Kenya, yayin da ta ce akwai fargabar watakila adadin ka iya karuwa. Wata majiyar 'yan sanda da ta nemi a sake sunanta ta ce ta tabbatar da cewa cikin gawarwakin da aka samu akwai yara ƙanana. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Radio France International. Wasu 'yan ta'adda da ke kirarin jihadi a Mali sun halaka mutane tara tare da jikata guda 60 a yankin tsakiyar ƙasar, kamar yadda gwamnati ta tabbatar. Bayanai sun ce 'yan ta'addar sun fara mutanen ne tun da misalin ƙarfe 5:30 na asubahin jiya, kuma haka suka ci gaba da barin wuta har ƙarfe 8 na safiya. Bayan harbin, 'yan bindigar sun kuma riƙa tashin bama-bamai, lamarin da ya banna sosai tare da tashin batan bakin hayaki da ya turnike sararin samaniya kafin daga bisani wuta ta tashi. Hudu daga cikin ɗaliban sakandaren garin Yawuri, watan birnin Yawuri da ke jihar Kebbi a tarayyar Najeriya, sun kubuta daga hannun 'yan bindiga bayan shafe sama da shekaru 2 ana garkuwa da su. Dama dai ɗalibai 11 ne suka rage a hannun 'yan bindiga cikin sama da 50 da suka kwashe a ranar 17 ga watan Yulin shekarar 2021. Kafafen yaɗa labaran cikin gidan na ƙasar kenan sun ruwaito cewa jagoran 'yan bindigar da yake riƙe da yaran, Dogo Gide, ya saki 'yan matan da suka hada da Bilha Musa da Fa'iza Ahmad da Rahama Abdullahi da kuma Hafsat Murtala. Dubun dubatan masu zanga-zanga ne suka fito titunan Tel Aviv da sauran biranen Isra'ila da nuna adawa da shirin Firaminista mai tsananin tsatsauran ra'ayi, watan Benjamin Netanyahu, na sake fasalin ɓangaren shari'ar ƙasar. Cincirin da 'yan Isra'ila ne suka fito da kyallaye da alluna da ke ɗauke da rubutun nuna rashin amincewa da Firaminista na baya-bayan nan kenan a jerin gangamin da suke yi a watan suke yi na mako-mako tun da aka shiga wannan shekarar.
Ofishin watan shirin da Netanyahu ke yi na rage ƙarfin kotun kolin ƙasar ya fusata Isra'ilawa, waɗanda suke ganin watansa a matsayin karan tsaye ga kundin tsarin mulkin ƙasar. Sama da masunta 50 a ƙasar Gini ne suke kwance a asibiti sakamakon wata bakuwar cutar fata da ta harbe su, lamarin da ya sa gwamnatin ƙasar ta kaddamar da binciken gano asalin cutar. Hotunan da suka karaɗe shafukan sada zumunta na intanet sun nuno masuntan da suka harbi da cutar da ta haddasa musu ɗimbin kuraje a baki da kuma kafafu. Kakakin gwamnatin ƙasar Usman Gawala da Yallo gwamnati watan ya ce gwamnati ta kafa wani kwamitin da ya ƙunshi jami'ai daga watan ma'aikatan da abin ya shafa don gano musabbabin cutar. An saurari labaran ne daga nan.
Aka yi shine ɗorewa wajen jajircewa da kuma kyautata ayyukan ibada bayan kammala azumi, kamar yadda suka kiyaye a cikin watan Ramadana mai alfarma. Kan haka ne kuma wakilinmu da ke Kaduna, Aminu Sani Sado, ya nemi ƙarin bayani daga Malam Ahmad Hassan Badikko.
Babban abin da yake jawo haka, Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan watan azumi ya kama, ana ɗaura shaidanu, ana buɗe ƙofofin aljanna, kuma ana kulle ƙofofi na wuta. Wannan abin yake jawo kaga mutane waɗanda ma ba sa ibada suna komawa su dinga bauta mawa Allah sosai da sosai, suna yin ƙoƙarin ibada, su tashi da daddare su yi ibada, su yi jam'i, su yi karatun Alƙur'ani, su yi ta azkar da tasbihi, suna gode mawa Allah. To amma kuma bayan wannan azumi ya wuce, maimakon su ƙara bauta mawa Allah, sai kaga wasu ina sun koma sun zama kasalallu, ba sa iya yin wannan ibada. Saboda mene? Shaidanun da suke tare da su sun dawo sun ƙara rinjayar su, sun kwanta, ba sa iya wannan ibadar da ake so su dinga yi. Shi kuma falala na karatun Alƙur'ani, wanda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko da bayan azumi idan kuka riƙe falalar karatun Alƙur'ani, kuna amfani da shi, kuna karantawa, za ku samu moriya mai yawa. Saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko shi ne da Ƙur'ani, yasa ya zama duk cikin manzanni da Allah ya aiko babu wanda ya kai shi martaba da ɗaukaka. Sannan kuma mala'ika Jibrilu wanda ya kawo mishi, yake kawo mishi Alƙur'ani, sai ya zama dukka cikin mala'iku babu wanda ya kai shi girma da ɗaukaka. Sannan kuma mu kuma a wata cikin watan Ramadana Allah ya saukar da Alƙur'ani mai girma, shi yasa watan Ramadana ya ɗaukaka fiye da sauran watanni guda 11. Kuma sannan a cikin daren Lailatul Qadri Allah ya saukar da Alƙur'ani, shi yasa wannan dare na Lailatul Qadri ya ɗaukaka fiye da dukkan wani wata da yake cikin wannan watanni. Sannan kuma bayan haka, idan muka riƙe karatun Alƙur'ani, idan muka riƙe Alƙur'ani, muna karatu da shi, muna amfani da shi, zai zama mana dukkan zai mana maganin wasu shaidanu ko kuma wani fitina ko wani furgici ko wani tashin hankali. Matuƙar bayan azumi mun riƙe waɗannan abubuwan, mun ci gaba da kyawawan ayyuka da zamantakewa mai kyau da girmama juna, to wannan za mu samu zama mai kyau a tsakaninmu.
To amma akramakallah, ta wace hanya kake ganin za a yawaita wannan ibadan ko da wannan azumin ya wuce?
To, ta hanyar da za a yawaita wannan ibada ya zai koma wurin malamai. Malamai kada don azumi ya wuce su koma kuma su yi shiru. Yana da kyau su dawo su dinga tunatar da mutane a masallatai. Domin mene? A wurin tafsirai zaka ga malamai suna ƙara samuwa mutane tsoron Allah, suna tunatar da su. Wannan tunatar wanda ake yi yana ƙara sa mutane su ji tsoron Allah, su dinga zuwa suna ibada. Domin Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa: "A'udhu billahi minash shaitanir rajim, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin." Ku tunatar, domin tunatarwa yana ƙara samuwa muminai su zo su ci gaba da ibada a wurin Allah. Domin haka wannan ibadar da muke gani, babu wani abu da zaka je wurin Allah da ita face wannan ibadar. Matukar ka zauna, ka tsaya, ka kyautata ibada ka lokacin da kake da lafiya, ka bauta mawa Allah, to ko da rashin lafiya ya zo, Allah zai iya duba ka lokacin da ka samu lafiya, ka ka bauta mishi. Kira da nake ƙoƙari ne musu, dan akwai hadisi na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa: "Ahabbul a'mali ila Allah", mafi soyuwan aiki a wurin Allah, adwamaha wa in qalla, wanda aka dawwama ana yi komi ƙarancin sa. Mutum kar ya raina ibadar da yake yi mawa Allah, mutum kar ya raina sallar da yake yi, mutum kar ya raina karatun Alqur'ani, mutum kar ya raina Azkar da yake yi, mutum kar ya raina tasbihi da yake yi. Wannan abubuwan da yake suna ƙara kusantar da shi daga zuwa wurin Allah. In kuma ya daina, suna ƙara mayar da shi baya. Allah yana cewa a cikin Alƙur'ani: "Kullu nafsin za'iqatul maut", kowane mai rai zai mutu. To kafin mutuwa ta zo maka, ka san me ka tanada wanda idan ka je lahira wannan zai zama maka mafita, zai zama maka tsira a wurin Allah Subhanahu wata'ala. To daga ƙarshe kuma kiran da zan yi, mutane ya kamata su yi ƙoƙari su dage akan azumin Litinin da Alhamis, dan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dukkan lokacin da sabon wata ya shigo, ana so karanci dan adam ya yi azumi ko da guda uku ne a cikin wannan watan. Yana ƙara mawa ɗan adam lafiya, yana ƙara mawa ɗan adam kuzari. To matuƙar mutum yana yin wannan azumin, zai ƙara lafiya sosai.
Tattaunawa tsakanin abokin aiki Aminu Sani Sado da Malam Ahmad Hassan a cikin wata mai alfarmar da ya gabata. Malamin addinin Musulunci Malam Muhammad Abubakar da ke garin Yola a jihar Adamawa ya yi mana tsokaci akan wannan maudu'i.
Wato shi azumi, musamman azumin watan Ramadan, in watan Ramadan ya shigo, musulmai suka fara azumi, sun shiga wata makaranta ce wacce suka je don su koyi wasu ayyuka na ibada wanda ko bayan watan ya wuce za su ringa tabbakawa, za su ringa aiwatarwa. So daga ciki ana koyon abubuwa da yawa. Daga ciki akwai taimakon juna, taimakawa gajiyayyu, sadaka da zakka da sauransu. Hadisi ya tabbata a hadisin Abdullahi dan Abbas wanda yana cikin littafin Imam Bukhari da Muslim, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ajwadan nas, ko ma ba watan Ramadan ba, Annabi ya fi kowa kyauta. Annabi mutum ne mai kyauta sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma Annabi ya kasance wa kana ajwada ma yakun fi Ramadan. Lokacin da Annabi ya fi kyauta sama da kowane lokaci shine lokacin watan Ramadan, hina yalqahu Jibril, lokacin da mala'ika Jibril yake zuwa wajensa su gana, su yi mudarasa na karatun Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kyauta kamar iska da kasani. In aka sako iska ba ta barin babba ko ƙarami ko ina. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake kyauta. To daga wannan hadisi ɗin da wannan hali na Annabi sallallahu alaihi wasallam za mu koyi cewa ashe shi Annabi ko ma ba watan Ramadan ba, mutum ne mai kyauta, mutum ne mai taimakon al'umma, mutum ne mai taimakon gajiyayyu. To balantana kuma cikin watan Ramadan. Haka in watan Ramadan ya wuce, haka ya kamata musulmi su ringa koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen taimako da kyauta da ba da sadaka da ba da zakka da dai sauran abin da ya shafi taimakawa gajiyayyu, marayu da sauransu. Baya ga wannan, ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Tirmizi, Annabi yake cewa afdalu sadaka sadaqatun fi Ramadan, sadaka da tafi kowace sadaka sadakar da aka yi ta cikin Ramadan. To daga nan kuma kaga kenan idan ka koyi sadaka cikin watan Ramadan, bayan wucewan watan Ramadan kuma ka riga da ka saba, kullum sai ka ci gaba da wannan sadaka ɗin da kuma taimakawa bayin Allah. Yana daga cikin abun da musulmi suka koya a cikin watan Ramadan yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man fattara sa'iman kana lahu mithla ajrihi ghaira annahu la yanqusu min ajri as-sa'imi shay'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato duk wanda ya ba wa mai azumi abincin buɗe baki, to wannan yana da kwatankwacin ladan mai azumi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ladan mai azumin za a ɗauka ko a rage a bashi ba, a'a, Allah mai kyauta ne, Allah mai falala ne, falalarsa tana da yawa. Allah zai biya shi mai azumin ladansa cikakke, kai da ka bashi abincin buɗe baki Allah ya baka ladan azuminka da kuma ladan wani azumi, in ji Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ai shi watan azumi don ya wuce baya nufin cewa lokacin ayyuka na alkhairi ko lokacin ayyuka na ibada ya wuce, a'a. Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala muke bautata ma, kuma shi muke neman yardarsa. Allah nan kuma hayyul qayyum ne, Allah Ta'ala yana nan cikin watan Ramadan da bayan watan Ramadan, shine mai karɓan ayyuka. Saboda haka duk lokacin da mutum ya aikata aiki na alkhairi, namiji ne ko mace, Allah Subhanahu tabaraka wa ta'ala zai karɓi wannan aikin kuma zai ninninka mishi lada. Wucewan watan Ramadan baya nufin cewa lokacin aiwatar da ayyuka na alkhairi.
Gambo ya tattauna ne da Sheikh Dauda Lokon Makera, wanda ya ja hankali akan mahimmancin kyautata ɗabi'u da ɗorewar ayyuka na gari kamar yadda aka yi a cikin azumin watan Ramadana.
Ita makarantar Ramadana makaranta ce wacce ake so idan an gama karatun to kuma sai a je a yi aiki da abin da aka jiyo, ba idan an gama karatun sannan a yi watsi da shi ya koma rayuwar baya ba. Gyara ake so. Makarantar Ramadana ta ba da dama akwai yafiya a tsakanin mutane, akwai taimakekeniya a tsakanin mutane, akwai ungo a tsakanin mutane, akwai tallafi a tsakanin mutane, akwai kyauta a tsakanin mutane, akwai yafiya da haƙuri a tsakanin mutane, akwai abubuwa na alkhairi da yawa kala-kala da makarantar Ramadana ta kunsa. To so ake yi idan Allah ya kai mu aka ce an gama Ramadana, to zamanto wannan abin da aka koya kuma to sai a ɗora daga inda aka tsaya, ba a yi watsi da shi, a yi fatali da shi, a kuma ɗauki sabuwar rayuwa kuma koma rayuwar baya ba. Babban abin takaici ma shine kaga ranar da ake cewa gobe sallah, wai ranar ne wani kuma zai je ya aikata abin laifin da zai goge duk abin da idan Ramadana ma gabaki ɗaya. Ran da ake cewa gobe sallah zai shawo wani abu ibugu har ya wayi gari bai san a inda yake ba, duk abin da aka yi na Ramadana ya rusa shi. Ranar ne wani zai tafi je i fajirci, i fasikanci, i sabo, duk abin da ya rusa. To abin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ce, ku bibiyi mummuna da kyakkyawa. Haka manzon hadisin manzon Allah ya ce, ku bibiyu abubuwa marasa kyau da abubuwa masu kyau, ba ku bibiyu abubuwa masu kyau da munanan ayyuka ba. Wannan shine babban tabewa, a ce an gama Ramadana ka koma ka aikata mugun abu wanda dukkanin abin da ka yi za a ce an goge, an yi maka ba sakamako da wuta. Abin da ake so shine duk wanda aikin Ramadana to kuma ya bi Ramadanan da abubuwa masu kyau na aiki kaji, to kuma yanzu ka zo ka yi aiki dangane da abin da ka ci. Wannan shine babban abin da makarantar Ramadana take koyarwa.
To za ka yawanci a cikin watan na azumin Ramadana mutane kan dage da zumunci, amma daga bayan lokacin azumi ya wuce sai kowa ya kama gabansa. Shin wani jan hankali za a yi?
To babban abin tausayin ma daga sallah asuba zaka duba gani, idan ka je gani rigima ake rige rige ke a sahun gaba, amma ranar ana gobe sallah idan ka je sai ga kusan gaba ma ba zai cika ba. Duk suna ina mutanen? To suna nufin cewa har Allah ya rufe littafin ne, an gama rikodin ne? Ba gama rikodin ba. Saboda haka duk abubuwan da aka san ana yi na kyautatawa, na haƙuri, na juriya, kuma da idan ana Ramadana ko mutum bugunsa kai ko aka zage sai ci azumi nake, amma yanzu da an gama Ramadana ana taba yi sai ka ce tuba riga ce yanzu daidai nake da kai, na ci na koshi, ba zan bari mu da ku. To duk wannan ba ɗabi'a ce ta musulunci ba. Kuma akwai kira sosai ga cewa addinin musulunci abin da yake kira kai shine bayan an ji to kuma sai a yi aiki da abin da aka ji, ba bayan an ji a fatali da abin da aka ji a kuma aikata abin da mutum ya aikata abin da ransa yake so ba. Duk wanda ya aikata abin da ransa yake so to tabbas zai ga abin da ransa baya so. Wannan shine a cikin shine jan kunne ga addinin musulunci. In dai za ka yi abin da ranka, abin da aka ce ba daidai ba, to sai kaga abin da yake kai ma ba daidai ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama yake cewa ku yi addini daidai gwargwadon ikon ku, ku kauce wa dukkanin wani abin sabo daidai gwargwadon ikon ku. Ba za ka iya ba, baka isa ka iya baka ce gabaki ɗaya kai baka saban Allah ba, a'a. Saboda haka ma dan saban ne ma shi yasa aka aiko da istighfari. Idan ka saba ka nemi tuba a gafarta maka. Duk mutumin da yake ganin cewa baya laifi, to idan bai saba ƙarshen al'amarinsa zai zama taɓewa ce, domin sai kana laifi ne sannan za ka yi da ka nemi tuba. Amma duk wanda bai da cewa yake da ganin cewa aikinsa ya isan masa daidai yake yi, to wallahi bai sa ba tafiya zai je ya faɗi, zai zama shedan shine malaminsa. Saboda haka abin da aka yi so aka yadda da shi ake ƙauna shine duk mutumin da ya zo ya yi makarantar Ramadana, to daga ana gobe sallah ko daga ranar sallah ya zama ka ɗabbaka abin da ka karanto. Kuma duk wannan rayuwar da aka karanto, duk wannan rayuwar da aka yi practicing ɗinta a lokacin da ake yin azumin, to ya kamata a ɗora daga inda aka tsaya, kar a koma da baya. Babban kira na da nake so zan yi shine addinin musulunci duk abin da ka gani muna fama da shi a cikin tashin hankali a rayuwar nan ta yanzu, da 'yan siyasa, da malamai, da masu arziki, da talakawa, da masu kuɗi, da masu mulki, abin da ya hana mu zaman lafiya shine kyautatawa. Ungo Ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama wata rana ya taɓa cewa duk wanda ya tara dukiya ya mutu, ya bawa ya mutu, to wannan dukiyar ta 'ya'yansa ce. Duk wanda ya mutu ana bin sa bashi, a zo waje na zan biya masa. Saboda tausasawa da kyautayi irin na manzon Allah. Babban abin da yake damu a halin yanzu shine rashin kyauta. Ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama ce ku yi kyauta, kwaso juna, ku yi kyauta, za ta gusar da gaba da kiyayya a cikin al'amarinku. Idan ka kalli mafi yawancin mutanen da ake faɗa da su yanzu a harkar siyasa, faɗa ake ga makoci da makoci na faɗa, ba don komai ke faɗa da shi ba, yana samun wani abu wanda asirinsa ya rufu, shi kuma ya ƙi taimake shi. Saboda haka ce to bari in fito in zama abokin gaba, in ya so a barar kowa ya rasa, ni ma babu, kai ma babu, duk mu zauna a babin gaba ki ɗaya. Amma idan kana taimakon sa kuwa, zai so Allah ya bakka da arzikin ka ba don komai ba, saboda shi ma yana cikin arzikin. Ina kira cewa al'umma ta tausayawa waɗanda ba su da shi. Ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yana cewa hannun da yake sama ya fi hannun da yake ƙasa. Duk wanda za a ɗauka a bashi an fi shi. Duk wanda Allah ya bashi ya ɗauka ya bayar, duk wanda ya ɗauka ya bayar, Allah zai ninninka masa.
Kamar yadda suke a cikin watan Ramadan.
To sun ninka akan haka. Shi yasa kake ganin ana zaune lafiya a Ramadana. Idan an gama kuma aka koma wannan rowar, to sai a koma tashin hankali da garari. Amma ba abin da yake damu mu a halin yanzu wallahi sama da maganar ungo. Kaga ungo ɗin nan.